Dokar ƙarin kuɗin fito na kashi 25 cikin 100 na shugaba Donald Trump a kan ƙarfen sanholan aluminium ta fara aiki a yau. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta yaba tare da kawo goyon baya ga shirin tsagaita wuta na Amurka da Ukraine ta amince da shi. Amurka ta yi marhabin da yarjejeniyar da aka cimma a ƙasar Syria tsakanin sabbin mahukuntan Damascus da ƙungiyar Kurdawa. Dokar ƙarin kuɗin haraji na kashi 25 cikin 100 na shugaba Donald Trump a kan ƙarfen sanholama ko aluminium ta fara aiki a yau. Abin ya kasance wani sabon babi a yaƙin cinikayya tsakanin Amurka da manyan abokanan cinikayyarta. Shugaban na Amurka ya riga ya sanya harajin kan ƙarafa da aluminium a lokacin wa'adinsa na farko a shekara ta 2017 zuwa 2021. Amma wannan sabon harajin ya fi zama mafi ƙarfi. Lamarin dai ya shafi ƙasashen Canada da China da Tarayyar Turai da Japan da kuma Australia. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta yaba tare da kawo goyon baya ga shirin tsagaita wuta na Amurka da Ukraine ta amince da shi na kwanaki 30 da Rasha, wanda za a iya tsawaitawa. An dai cimma wannan matsaya ce a taron Amurka da Ukraine da aka gudanar a birnin Jadda na Saudi Arabia a jiya Talata. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ce zai yi magana da Putin a nan gaba, bai dai bayyana ba abin da yarjejeniyar ta kumsa.
But very importantly, and I said it, Ukraine, ceasefire, Ukraine.
Abu mai mahimmanci sosai, na ce Ukraine ta tsagaita wuta, Ukraine tsagaita wuta. A ƙarshe dai mun amince da shirin lokaci kaɗan da ya gabata. Yanzu dole ne mu yi magana da Rasha, da fatan shugaban ƙasar Vladimir Putin zai amince. A yayin wannan tattaunawa da aka shafe kusan sa'o'i 9 ana yi ba tare da halartar Rasha ba da Zelensky, Washington ta sanar nan take da ɗage haramcin taimakon soji ga Kiev. Ganawar ta zo ne sa'o'i kaɗan bayan hari na jiragen yaƙi mafi girma da Kiev ta kai a Rasha tun bayan da Rasha ta mamaye Ukraine a watan Fabrairu na shekara ta 2022. To, labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Amurka ta yi marhabin da yarjejeniyar da aka cimma a ƙasar Syria tsakanin sabbin mahukuntar Damascus da ƙungiyar Kurdawa ta Syrian Democratic Forces SDF, wadda ta tanadi shigar da dukkaninsu cikin cibiyoyin farar hula da na soji a ƙarƙashin gwamnatin Syria. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio, a cikin wata sanarwa da ya fitar, ya ce Amurka ta sake jaddada goyon bayanta wajen samar da mulki na demokradiyya wanda ke nunin sahihin mulki wanda ba na ɓangaranci ba a matsayin hanya mafi dacewa ta samun haɗin kan ƙasar ta Siriya. Dakarun Pakistan sun ƙaddamar da wani gagarumin farmaki a safiyar yau Laraba domin kuɓutar da wasu ƙarin mutane da aka yi garkuwa da su bayan wani gagarumin harin da 'yan awaren Baluch suka kai kan wani jirgin ƙasa ɗauke da fasinjoji sama da 450. Ministan harkokin cikin gida na Pakistan Mohsin Naqvi ya ce kawo yanzu sojojin gwamnati sun kuɓutar da mutane sama da 155 da aka yi garkuwa da su, daga cikinsu maza 58, mata 31 da yara 15, yayin da aka kashe mahara 27. Layin dogon wanda ake kira da suna Jafar Express, wanda ya taso daga Quetta, babban birnin Baluchistan da ke kan iyaka tsakanin Pakistan da Iran da Afghanistan, wanda ya kamata ya isa a Peshawar, babban birnin lardin da ke makwabtaka da arewa, ya yake cibis da wata bam daidai shiga ramin Sibi, wanda ƙungiyar 'yan awaren ta Balochistan Liberation Army BLA ta wannan lardi mai arzikin mai da ma'adinai amma mafi talauci a Pakistan ɗin ta ɗana.
A lokacin da bam ɗin ya tarwatse, ta lalata hanyoyin jirgin ƙasa, lamarin da ya haifar da firgici a tsakanin ɗaruruwan fasinjoji da ke cikin jirgin na Jafar Express, wanda a lokacin ne 'yan awaren suka kai harin. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin na yau, ba da cewar ƙananan 'yan kasuwa a jihar Filatan Najeriya sun bayyana damuwarsu sakamakon matakin gwamnatin jihar na haramta masu kasuwanci a wuraren da suka shafe shekaru da dama suna gudanar da harkokinsu. Muna kuma tafa da rahoto na musamman na kundin 'yan mata, wanda a yau ba mu je Kanon Dabo Najeriya, inda wata 'yar jaridar ke yin amfani da aikinta wajen taimakon marayu. To amma da farko za mu soma da Ukraine. Bayan amincewar da Ukraine ta yi na dakatar da yaƙi na tsawon wata guda da za a iya sabuntawa, duniya na zaman dakon irin martanin da ƙasar Rasha za ta yi wa gwamnatin, a daidai lokacin da yaƙi tsakanin ƙasashen biyu ke ƙararin caɓewa. Wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Mahmud Yaya Azare, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ne da ya sanar da wannan matakin da ya matuƙar bazata da maraicin jiya Talata, bayan shafe wuni guda jami'an Ukraine ɗin da na Amurka na tattaunawa a birnin Jidda na ƙasar Saudiya don kawo ƙarshen yaƙi tsakanin ƙasashen biyu.
Today we made an offer that the Ukrainians have accepted, which is to enter into a ceasefire.
Ya ce a yau Amurka ta miƙa tayin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha har na tsawon wata ɗaya da za a iya sabunta shi, wanda zai share fagen shiga tattaunawar gaggawa don cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi baki ɗaya. Muna fata ƙasar Rasha za ta yi na'am da wannan tayin na neman zaman lafiyar da ake.
And we hope that they'll say yes, that they'll say yes to peace.
Andriy Yermak shi ne babban jami'in ofishin shugaban ƙasar Ukraine, ya ce dama can sun halarci taron tattaunawa na ƙasar Saudiya ne don neman biyan muradun Amurka da ma na al'ummar ƙasarsu ta Ukraine.
We're very open and we want to have
Ya ce mun zo mu ne da zuciya ɗaya ta neman sasantawa ba tare da dogon turanci ba, duk da cewa akwai tarin bukatunmu da muke niyan bajewa a yayin da aka zo tattaunawa a faifai. Babban burinmu shine ganin mun cimma muradun al'ummarmu ta samar musu da cikakken zaman lafiya, wanda mun yi amanna cewa shine muradin ita ma mu Amurka.
Our American partners.
Shugaban Amurka Donald Trump ya yi lale maraba da sabon matakin na Ukraine, wanda ya siffanta shi da mataki na wayayyun mutane masu cikakken hankali.
Ukraine, ceasefire.
Ya ce Ukraine ta aminta da tsagaita wuta. Wannan shine irin faɗa da cikawar da nake ta yi. Zan tuntuɓi shugaban Rasha Putin, shi ma ya amince da wannan tayin a nasa ɓangaren, na kuma yi amanar zai yi hakan.
President Putin will agree to that also.
Tuni dai Amurka ta sanar da dawowar yarjejeniyar musayan bayanan sirri tsakaninta da ƙasar ta Ukraine, yarjejeniyar da shugaban na Amurka Donald Trump ya dakatar da ita a makon jiya sakamakon sa'insin da ta faru tsakaninsa da shugaban na Ukraine. A nata ɓangaren, har yanzu ƙasar Rasha bata ce uffan ba dangane da batun, ko da yake an je ministan harkokin wajenta Lavrov na cewa har yanzu daftarin yarjejeniyar bai shiga hannunta ba, ballantana ma ta san irin martanin da za ta mayar. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alkahiran Masar.
A Ghana, gwamnati na hasashen kashe kuɗi CD biliyan 50 da yanka a kasafin kuɗi na gwamnatin na wannan shekara, wanda masana da jama'ar ƙasar ke mayar da martani a kai. Kuma daga birnin Accra, wakiliyarmu Jamila Ibrahim Mai Zango ta aiko mana da wannan rahoto.
Kasafin gwamnati a Ghana na shekarar 2025 da ministan kuɗi ya gabatar mai taken maido da komadar tattalin arzikin ƙasar daga cikin manyan matsalolin gwamnati a Ghana.
Akwai maganar basussuka da suka yi wa gwamnatin katutu a kimanin CD biliyan 720. Haka da faduwar darajar CD ba kakkautawa akan muhimman kuɗaɗen kasuwanci na duniya. Sai dai jim kaɗan bayan kammala sauraron ministan kuɗin, ga bayanin manazarci a harkokin kuɗi da tattalin arziki a Ghana, Hamza Attijani.
Game da kasafin kuɗi, gwamnatin ta fito da sare-sare wurin ga cewa za ta tayar da darajar CD. To idan ko an yi an tabbatar da shi, basussuka da ƙasar Ghana ta tara na ƙasashen waje za ta iya biya ba da ta sha wahala ba.
Sai dai ga jama'ar ƙasar, la'akari da yawan harajin da aka soke kama daga na cacar ƙwallo wato betting tax, COVID-19 na hayaki mai guba da sauransu, ga ra'ayoyinsu.
Eh, muna ra'ayi a cire, don mu ma da kanmu abin ya affect, har da na cacan duka a cire, don ba wani amfani da muke gani kai.
Budgetin da suka rage in dai sun yi, to ina fatan yawancin Ghanaians an samu sauƙi.
Wani ɓangare ya fi kwanta maka?
Shanin kiwon lafiya da shanin kuma haraji.
Abin da kake hasashen ji shi ka ji ko dai akwai sakiya?
Ni dai akwai sakiya kadan domin promising nan.
Alƙawura.
Alkawaran da ya yi ya yi.
Ga 'yan kasuwa waɗanda muhimman kuɗin kasuwanci shine dalar Amurka da ke gasa musu aya a hannu a 'yan shekarun da suka shuɗe sakamakon hauhawan dalan. Ga hiranmu da wani ɗan kasuwan.
Ya sunan ka?
Sunana Lasina. Yanzu dai yanda muka gani dolan nan, dolan ya yi stable.
Ya tsaya.
Ya tsaya shine bai tai bisa ba, bai zo kasa ba.
Kenan yanzu akwai tsadan kasuwanci Ghana kenan yanzu haka.
Eh, yanzu dai haka dai da akwai tsada amma yanzu ya yi sauƙi. Tun watanni 3 abin CD 10 har yanzu CD 10 ne, ba kara ba.
Shi kuwa Hafiz Saidu Gwanja a layin Zigiza ya ce maganar noma shine fi sosa masa rai sakamakon tsadar abinci.
Batun ɓangaren noma da ya yi, ni na gan wurin da ya yi, wancan gwamnatin da aka kau da shi. Ya zo yi zance kan batun noma kuma ba mu gani ba. Ka shiga kasuwa sayan bodiye gashi da tsada, ka je sayan Wurin rogo duka an ka je duka yayi tsada.
Ayawa kenan.
Amma wanga muna so mu ga abin da Allah zai yi gaba.
Uwa uba dai shine ɓangaren ilimi da sabuwar gwamnatin ta yi alkawarin ba da ajin farko a jami'a kyauta. Ga bayanin Ibrahim Yas, ɗan kishin ƙasa.
Babban matsala na yau shine ta fannin matasa, ta fannin aiki. Yanzu wannan da aka fidda tax a kai ba mu sa ma'aikata kuma yanayi mai wuya ne.
To batun ilimi fa?
Tabbatun fannin karatu da matakin da wannan gwamnati ya doki, muna cikin babban matsala in ba sun sake wani abu ciki ba.
Ƙarshen rahoton kenan. Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa, Ghana.
A duk shekara dubban matasan Afirka ne ke fada cikin ƙangin rayuwa da rashin sanin makoma, sakamakon shiga hannun miyagun mutane masu safarar bil'adama da sunan cewa za su sama musu gurbin buga wasa a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na nahiyar Turai, inda wasunsu da ba su yi sa'a ba suke ƙarewa da aikin bauta da kuma aikin ƙasƙanci. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana wannan rahoto dangane da wannan al'amari.
Muggan mutanen kan haɗa baki da masu safarar bil'adama wajen jigilar irin waɗannan haziƙan matasan 'yan ƙwallo da ke da burin tabbatar da mafarkinsu na samun ƙungiyar ƙwallon ƙafar da za su rinka taka leda a cikinta a nahiyar Turai ko Asiya ko ma Amurka. Masu wannan mummunar niyya da ke fakewa da dillalan 'yan wasa da ake kira da agent kan yi wa 'yan wasan roman baka da nuna musu hanyar samun kuɗi mararan. To amma akwai buƙatar su fara bayar da kafin alƙalami don fara tsara tafiyar. Daga nan ne tiryan-tiryan za su yi ta tatsar matasan da iyayensu ko 'yan uwansu majibantan lamuransu. Da zarar zakara ya ba su sa'a sai su arce su bar 'yan wasan da cizon ɗan yatsa. Abdulgafar Yakubu Diko matashin ɗan wasa ne daga ƙasar Ghana, wanda ya kai goro ya kai mari a fafatukar cimma muradin tsallakawa zuwa Turai, wanda ya fara ganin tamkar kakarsa ta yanke saƙa sanadiyar haɗuwa da wani dillalin 'yan wasa, wanda ya koya masa darasin rayuwa.
You can't trust anyone. It's like child trafficking. Every player in Africa.
Ya ce babu wanda za ka iya amincewa da shi, domin abu ne tamkar safarar ƙananan yara. Kasancewar kowane ɗan wasan Afirka na da burin zuwa Turai yin tamaula. To amma mafi akasarin su kan bige da kame-kame bayan fadawa hannun 'yan walawala da ke amshewa jama'a tarin kuɗi. Rashawa ta gurɓata tsarin kwata-kwata da yadda suke zuwa da roman baki, mu kuma 'yan bal bamu da zaɓi, saboda yadda muke shan ƙwarbai a Afirka.
Footballers, you are suffering in Africa, you don't have good things in Africa. If an agent comes, says, okay.
Dillalin Abdulgafar ya karɓe masa lasisinsa na wasa bayan da ya masa albishir na ƙanzan kuregen cewa wata ƙungiya a ƙasar Tanzania na zawarcinsa.
He took two of us, one striker and one midfielder. Got arrested for something we didn't even know.
Ya ce mu biyu ya ɗauka kuma muna fara tafiya jami'an tsaro suka cafke mu akan laifin da bamu sani ba.
Wato safarar ƙananan yara. Bayan mun kuɓuta, sai na faɗa hannun wani dillalin wanda ya kai ni ƙasar Ukraine cikin wani sabon kyakkyawan fatan dacewa. Abin al'ajabin shine na ɗauka zai kai ni ƙungiyar da zan buga wasa kai tsaye a biya ni albashi. Amma ga mamaki na sai aka ce min ni ne zan rinka biyan ladan buga wasan, ni kuma babu kuɗi a hannuna. A da haka nake shawartar matasa da su yi taka tsantsan don kaucewa da na sani.
It's really, really important for the young ones to know that it's not just as they say, it has side stories as well.
A wasu lokutan jami'an tsaro na samun nasarar damƙe irin waɗannan muggan dillalan 'yan wasa tare da gurfanar da su gaban kotu don girbe abin da suka shuka. Amma hakan bai zama izina ga wasu matasan da ke da niyyar fita zuwa Turan ba.
A gaida Coach Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. Ƙananan 'yan kasuwa a jihar Filatan Najeriya sun bayyana damuwarsu sakamakon matakin gwamnatin jihar na haramta masu kasuwanci a wuraren da suka shafe shekaru suna gudanar da harkokinsu na kasuwanci a ciki. A cikin rahoton da ya aiko mana, wakilinmu na jihar Filatan Abdullahi Maidawa Kurgwi ya ce ƙananan 'yan kasuwar na baje hajojinsu ne a gefen tituna da ke daura da kasuwannin birnin Jos da Bakura kafin gwamnatin jihar ta kafa sabuwar doka.
Ita dai gwamnatin ta Filato ta ce ba za ta lamunta ba da yanayi da 'yan kasuwa ke janyo cunkoson ababen hawa a gefen tituna. Don haka ta ɗauki mataki na dakatar da 'yan kasuwa da ke kasuwanci a gefen tituna, musamman ma tsakanin garuruwan Jos Bukur. Lamarin da ƙananan 'yan kasuwa ke cewar an kamo hanyar raba su da hanyar neman abincinsu.
Ni sunana Hassan Madaki, so an zo an rurrusa gurin gaba ɗaya, bamu da aikin yi. Ɗan kasuwa da muke ɗan kasa tumatir da ɗan shauran wasu su shambu a bakin hanya, an zo an kore mu da gurin an ɗaga. Jarin ma kwata-kwata da muke da shi nawa ne? 30,000, 50,000. A cikin wani ma a cikin 30,000 50 ɗin ma sai an bi shi bashi ya saida tumatir ɗin ko shauran ɗan kayan abin da ya saya ɗin da yamma kafin nan ya kai balance.
Sunana Shehu Tahir, ni ɗan tireda ne a nan Bukur. Shago mafi sauƙi a nan gurin 200,000 ne, sai 350,000. To jarin nawa nawa ne? In na ci zan sai da kayana ma in kama gurin ba zai ishe ni ba. An rusa kugiya, amma akwai tsohon kasuwa mu na cikin Bukur wanda da an ce za mana shaguna an rusa.
Ko da shike bayan wannan haramci ga 'yan kasuwar, gwamnatin ta Filato ta samarwa 'yan kasuwan shaguna a kasuwar Bukur. To amma shugabannin 'yan kasuwan na cewar shagunan sun yi karanci kuma ba a gina su don cin moriyar ƙananan 'yan kasuwa ba, kamar yadda shugaban 'yan kasuwan Bukur Isa Abba Mai Gwanjo ya shaida min.
A kasuwan Bukur filin sarki kugiya za ka samu ɗan kasuwa sama da 10,000. Wannan shagunan gaba ɗaya ba su fice guda 350 ko 400 ba. In ka haɗa da masu ƙananan trading gaba ɗaya ba zai fice mutanen da suka fice 1,000 ko 1,500 ba. Sauran mutanen ya za su yi? Price ɗin akwai 200,000, akwai 350,000, akwai miliyan 1. Ba kowane ɗan kasuwa ne zai iya kama maka wannan shagon ba.
Kasuwar Terminus da ke garin Jos, wadda a baya aka saba hada-hada a gefen titi, yanzu haka gwamnatin Filato ta haramta biyo bayan wata sabuwar doka da ta yi wa lakabi Executive Order 003. Don haka ake kai ruwa rana tsakanin gwamnatin Filato da 'yan kasuwa a wasu wuraren biyo bayan wannan sabuwar doka. To ko shin me kai ga ɗaukan wannan sabon mataki na doka? Mr. Samuel Jatau shine sakataren gwamnatin Filato.
Lokacin da gwamna ya zo yana maganan yana son kasuwanci da bunkasa a jihar Plateau, amma a yi abu a kan doka. Shi yasa aka share guri aka gina kasuwan. Ba za a dinga yin abu kamar yadda ake shekara 50 da suka wuce ba. Duniya na canzawa, mu ma dole mu canza tare da duniya. Amma za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu taimake jama'a inda za a iya yi.
Yanzu haka dai gwamnatin ta Filato ta umarci 'yan kasuwa da su koma kasuwanci a wurare da ta gina musu shaguna a garin Bukur da ma kasuwar hanyar Kuba da ke Jos. Umarni da 'yan kasuwan ke cewar zai janyo nakasu ga harkokinsu na kasuwanci. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
Wai akan ce goma na marmari, goma na wuya, goma na tashen sallah. To tashen wasa ne da ke da daɗaɗɗen tarihi na al'ada da ake yi a duk watan azumi a ƙasar Hausa. Sai dai duk da mahimmancin darsan da wasan ke koyarwa, a yanzu ya yi rauni. Daga birnin Kano na arewacin Najeriya, wakilinmu Abdulrahman Kabir ya duba mana dalilan da suka janyo raunin tashen a Kano, ga kuma rahotonsa.
Tun farkon azumi ake fara ganin alamun wasan tashe a Kano, inda ƙananan yara ke game gari da kiɗan talle wanda muhimmi ne a wasan tashe a Kana. Ranar 9 ga azumi kuwa rana ce ta musamman da yake alamta lokaci yayi na fara wasan tashen.
Jagoran wasan tashe Sarki na Lako Auwalu Sani ya yi ƙarin haske akan haka.
Kafa tuta da ake yi ana yin sa ne ranar 9 ga azumi da daddare, ya tutar ta waye gari 10 ga azumi. To 10 ga azumin nan shine ranar da shi shugaban masu tashe kamar na Kano shine Sarki na Lako, to shine kamar ba da izinin yin tashe ganin yin wannan tutar an waye gari azumi ya kwana 10.
Ba da izinin Sarki na Lako na fara wasan tashe ke da wuya, sai a shiga wasanni iri-iri na barkwanci da nishaɗi a ƙungiyar.